Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, a ainihin a aji na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 9, domin ci gaba da gabatar muku da ainihin ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro ba su bai manta ba, a muna ɓangaren wasalin E, kuma wasalin E ɗin mun yi yadda wasalin E guda biyu ke ba da sautin E. Muka zo muka yi wasalin EA inda yake ba da sautin E. To yau za mu ji ainihin darasi na gaba inda wasalin E ɗin na haɗa shi da wani wasalin yake ba da wasu sautuka daban-daban, domin ainihin domin mu samu daman da za mu fahimci yadda za mu karanta Turanci cikin kalmomin Turanci cikin sauƙi a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ainihin ci gaba da farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke bakin gwargwadon fahimta. Kuma a har kullum suna na Ashir Umar, ainihin kamar yadda na saba gabatar da wannan shiri, kuma insha Allahu Allah ya ci gaba da yi mana jagora. Masu bibiyan mu kuma Allah ya buɗe musu kwakwalwarsu su dinga fahimtar karatun cikin sauƙi, ainihin ba tare da wani wahala ba. Allah ya mana jagora. Yau za mu je namba 19 mu ga wasalin EA, sautin A. Idan mai koyo yana bibiyan mu, a wancan darasi mun yi EA mai sautin E. To yanzu yau za mu fara da EA mai sautin A. Misali, idan ka ga wasalin EA a wasu kalmomi na Turanci, ba sautin E zai baka ba, sai dai zai baka sautin A. Misali, kamar yadda kowa ya san wannan kalman, muna da break, head, health, bread, dead, spread, threat, threat. Akwai kuma threat. Ya kamata kafin in ci gaba mai koyo gane bambanci tsakanin threat da threat. Wannan thread mai D a ƙarshe yana nufin zare. Wannan kuma threat mai T a ƙarshe yana nufin barazana. So da haka mai koyo ya gane bambancin su. Sai debt, debt. Sai muna da breast, breast. Kamar yadda muka yi na bayani shine EA zai baka sautin A a wasu kalmomi. Muna da break, head, health, bread, dead, spread, thread, threat, debt, debt, sai breast. Sai mu je wasali na gaba, wato number 20, number na 20. Ita kanta wasalin E din, wasalin E din, idan ka ganta a ainihin a kalmar Turanci, gabanta akwai harafi mare wasali, shine za ta baka sautin A ita ma har ila yau. E ɗin ita kaɗai, kamar yadda nake bayani, idan ka ganta a kalmar Turanci, gabanta akwai harafi mare wasali, to shine E ɗin zai baka sautin A, A ɗin Hausa, kamar yadda na rubuta. Bari in saita ainihin wurin saboda ya ishe mu domin gabatar da ainihin ɗaukacin ainihin darasin da za mu yi yau a ainihin shafi guda na allon gaba ɗayan shi, kamar yadda na rubuta. Kuma breast ɗin na dawo da shi nan saboda ainihin wurin ya ishe mu. Kuma kamar yadda ainihin nake na bayani, muna dai namba 20, ya ce E zai baka sautin A ɗin Hausa a yayin da ainihin ka zo karatu kaga wasalin E gabanta akwai harafi ainihin mare wasali, to shine E ɗin zai baka sautin A. Misali, kamar kalmomi kamar haka, muna da Bed. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga ainihin wannan ainihin kalmar Turancin na bed, wato gado, ainihin akwai ainihin wasalin E. Wasalin E ɗin gabanta akwai harafin D mare wasali. To shi yasa E ɗin, mai sauraro kar ya sa shakku a ran shi, mafi rinjayen wayannan kalmomi sautin A za su baka, A ɗin Hausan nan. Misali, aka samu bed, set, send, spend, tend, pretend, pretend, end, end, well, hell, went, strength, strength, men, next, X kenan ba, next, lend, lend, leg, sai restore, restore. Idan mai sauraro masu bibiyan mu za su iya tunawa, mun yi wannan wasalin ORE ɗin nan a baya a ɓangaren wasalin O, cewa ORE na baya sautin O. To gashi an sa T a nan, sai nan muka samu E, gabanta akwai S mare wasali a kalma din. To shine za ta ba mu rest, rest, sai nan kuma to, restore, kamar dawo da ci gaban wani abu. To shine ake kira ainihin E mai sautin A kamar yadda muka gani. Bari dan maimaita kaɗan kafin mu je wasali na gaba. Number 20, wato namba na 20, muna da ainihin wasalin E idan gaban shi akwai harafi mare wasali a kalmar Turanci kamar yadda na yi bayani, shine E ɗin zai baka sautin A ɗin Hausan nan. Misali, bed, set, send, spend, tend, pretend, end, well, hell, went, strength, men, next, lend, leg, restore. To yanzu za mu je namba na 21, shi kuma magani wasalin E ɗin sautin mai shi kuma yake bayarwa. Idan ka zo karatun Turanci kaga wasalin E gabanta akwai harafi mai wasali ko kuma ita ce a ƙarshe a matsayinta na wasali, to E ɗin zai baka sautin E ɗin shi ne. Misali, E mai sautin E. Kamar yadda na yi bayani, ya ce idan kaga kalmar Turanci akwai wasalin E, gabanta akwai harafi mai wasali ko ita ce a ƙarshe, to E ɗin zai baka sautin E. Misali, B, kun ga gabanta ita ce ta ƙarshe a kalman B. Me, nan kuma muna da repeat. Kun ga nan kuma EA ɗin sautin mai sautin E ɗin da muka yi a baya. To nan E ɗin gabanta ga P mai wasali, to shi yasa E ɗin za ta baka sautin wannan E ɗin. Repeat, repeat. Sai muka samu wani ma, redeem. He, she, ba zai ka ce he ko she ba, sai dai he, she. Pretend, kamar yadda na gabatar da pretend a nan, nan pretend mun yi amfani da wannan ne, E gaban shi akwai N mare wasali a wannan kalmar Turanci, shi sa muka samu tend. Wannan kuma E din ban yi bayanin shi a nan ba saboda ina tunanin za mu zo nan wurin. Nan wurin shine E din ya ba mu sautin E saboda gabanta akwai harafin T mai wasali. Nan pretend, nan kuma Ainihin shi ma pretend, nan muna amfani da E mai sautin A, nan kuma muka amfani da E mai sautin E, inda gaban E ɗin akwai T mai wasali, mare wasali, mai wasali. Sai mu je we, revoke, revoke. Kamar yadda mai sauraro ya kalla, na yi bayani yanzu shine muka sami number 21, E mai sautin E. Na yi bayani, zan sake bayani cewa E ɗin in ka ga gaban shi akwai harafi mai wasali a kalmar Turanci, ko ita ce wasalin gaba ɗaya ita ce a ƙarshe, to E ɗin zai baka sautin E. Muka samu B, me, repeat, redeem, he, she, pretend, we, revoke. To kafin mu karkare, bari dan maimaita domin mai koyo ya ƙara fahimtar su da kyau ainihin cikin sauri. Number 19 muka samu EA mai sautin A. Mu samu break, head, health, bread, dead, spread, trade, threat, debt, debt, breast. Idan mai koyo kai ruɗe, kamar yadda muka yi number 18, EA mai sautin E, nan kuma EA mai sautin A, za ka fahimce su ne a yadda kake ƙoƙarin yawan yin karatun Turanci, za ka dinga gane bambancin su. Musamman kuma kana yin karatun kusa da wanda ya fi ka fahimta, to cikin sauƙi zai rinka saka a hanya kai ma da kanka yau da kullum, saboda waɗannan kalmomi ne ma yawanci sanannu, da zarar ka ji su zaka ce, "Ok, ga yadda ake rubuta su. Na ma san ai break karyawa, ko head yana nufin kai, na sha ji ana ce head, bread da dai sauransu." So da haka yau da kullum ne zaka rinka fahimta. E mai sautin A, kamar yadda na yi bayani dai, E in ka ga gaban shi akwai harafi mare wasali a kalmar Turanci, shine E din zaka sautin A. Muka samu bed, set, send, spend, tend, pretend, end, well, hell, went, strength, man, next, lend, leg, restore. To da dai sauransu. Wannan an yi kaman sample ne. Yayin da kake karatun Turanci zaka dinga haɗuwa da waɗanda ma ba rubuta su a nan ba. To amma bayanan da na yi zai sa ka dinga gane cewa idan ka ga wasalin da yadda ya zo a tsari na kaza, za ka iya gane cewa ga irin sautin da za ka kira shi. Sai number 21, E mai sautin E: B, me, repeat, redeem, he, she, pretend, we, revoke. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga ainihin kusan mun gama yadda wasalin E yake rikida yana ba da sautuka daban-daban a karatun Turanci, ainihin a kalmomin Turanci daban-daban. So da haka yanzu mun gama da wasalin E. Muna sa rai darasi na gaba za mu je da sentence, za mu gina sentence da su, ta yadda za mu ga yadda suke ɓullowa a karatun Turanci, ko a textbook ko a allo an rubuta maka, za ka ga, ko a jarida idan ka gansu za ka dinga fahimtar cewa ga yadda za ka karanta su a aikace a yayin da muka rubuta sentences da su. Da fatan ainihin masu bibiyan mu za su ci gaba da bi sau da kafa don su dinga fahimtar yadda ainihin ake karanta kalmomin Turanci cikin sauƙi a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way, a kuma wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Da fatan masu bibiyan mu, da kuma in kai bako ne, ainihin muna roƙon ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da ganin ainihin ƙayatattun darussa da zarar mun ɗora sabo. Kuma a yadda ku mai sauraro suka saba ainihin bibiyan mu, da zarar sun kalla, muna roƙon su dinga danna mana like saboda ainihin shirin ko darussan su dinga yaɗuwa ainihin ga ainihin abokansu, su ma su dinga ainihin bibiyan mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson, wanda aka fata domin ƙoƙarin ainihin farfaɗo da darajar ilimi a ko'ina muke. Da gaba da yi mana jagora, ya ba mu sa'a. Kuma na gode da irin bibiyan da ake min da ainihin fatan alkhairi ga kowa. Allah kuma ya sa mu ainihin gama lafiya. Da fatan ainihin sai mun haɗu a darasi na gaba. Na gode, Allah shi kai mu.